Assalamu alaikum rahmatullah. Tsira da amincin Allah su ƙara tabbata ga annabi manzon tsira, Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallama. A yayin da lokaci yake ci gaba da ƙara karatowa, wanda zanga-zanga, maganar zanga-zanga da ake ƙoƙarin yi, wanda matasa suke ƙoƙarin yi a Najeriya, lokacin yake ta ƙara matsowa, wanda 20 ga wata matasa suka shirya lallai cewa za su yi wannan zanga-zanga a Najeriya, wanda malaman addinin Musulunci suka rabu gida biyu. Wasu daga ciki suke ganin cewa kada a yi wannan zanga-zanga, haramun ne, wani wasu daga ciki kuma suke ganin ya halatta a yi wannan zanga-zanga, wanda kuma mutanen gari matasa mafiya yawansu suka tafi akan lallai za su yi da zanga-zangan nan duba da mawuyacin hali da suke ciki a Najeriya. A yanzu haka insha Allah 'yan uwa za mu kawo muku wata tattaunawa ta musamman wanda aka yi da al'ummar gari don ganin yacca wannan zanga-zanga za ta kasance, tare da kuma ƙara jin ra'ayoyin mutane, shin ya suke gani wannan zanga-zangar, a yi ta ko kada a yi ta? Amma wanda ya ce a yi ta za a ƙara jin lallai hujjojinsa da yake ganin cewa ya zama dole a yi zanga-zangar nan, wanda kuma yake ganin cewa ba za a yi ba, shi ma a ji hujjojinsa don a tantance a tabbatar da inda aka dosa. Insha Allahu yanzu ba tare da ɓata lokaci ba, ku kasance tare da mu a wannan tasha ta Zumuncin mu TV mai albarka don jin yacce wannan tattaunawa ta kasance, wanda Malam Muhammad ya tattauna da al'umma daban-daban don jin ra'ayoyinsu tare da hujjojinsu. A yi sauraro da kallo lafiya.
Wanga bari mu ji wani caller. Assalamu Alaikum
alaikum. assalam. Amin alaikum salam, Malam Muhammad. Ya ƙoƙari?
Alhamdulillah, mai magana?
Allah ya taimaka, kana magana da Malam Abdulrahman.
To Malam Abdulrahman, daga nan?
Daga Maiduguri.
To duniya na jinka.
To Malam, akan maganar nan ta zanga-zanga da ake, ni gaskiya laifi guda ɗaya da nake gani laifin malamai ne, duk su suka kama wannan matsayin da muke ciki.
Ikon Allah.
Duk su suka kama matsayin nan da muke ciki, su suka fito suka gaya mana wanda za mu yi, bayan mun yi su kuma suka ga halin da muka tsinci kanmu na yunwa da fatara da rashin tsaro, kuma suka yi shuru da bakinsu kamar ba su ne suka fito a kan mimbari suka ringa cewa a zaɓuwa ne, a zaɓuwa ne ba. So wannan ya tabbata akwai alaman munafurci a tattare da su. Sun rena mu ne kawai, sun rena mu. In ba dan sun rena mu ba, yaya za a yi ku kasa gaya wa gwamnati gaskiya? Mu saboda talakawa kun rena mu, mu kuke gani za ku gaya wa gaskiya mu ci. Yau gwamnatin Najeriya kowa ya sani ta ci karo da gwamnatin, ba gwamnatin, ta ci karo da duk shari'o'in gwamnatin Najeriya, ta ci karo da shari'ar da musulunci, ta ci karo da Qur'ani, ta ci karo da hadisin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, amma ba ku taɓa yin magana ba. Demokradiyya kanta kun ce ana yin ta ne a babul larura. Haka suka ce, duk malaman haka suka ce ana demokradiyya ne a babin larura. Saboda haka tunda kun yarda za a iya yin demokradiyya a babin larura, kuma kun shiga har kun ba da shawara akan ga wanda kuke so a zaba a babin larura, to dole ku bar mu a babin larura mu fito zanga-zanga, saboda ba yadda za mu, dole su yarda mu fito a babin larura, ko suna so ko ba sa so, sai dai ba Allah suke wa ba. Kuma ko kuma su fito su gaya mana inda su aka halatta musu demokradiyyar da suke yi. Kuma su da kansu sun yarda sun amince, duk malami na kirki ya yarda ya ce demokaradiyya ana yin ta ne a babu larura. Haka mu ma 'yan Najeriya ai ba son ran mu ba ne za mu fito protest. Mun taɓa fito a gwamnatin baya, amma wannan abin tura ta kai bango, ba mu da wani matsaya, ba mu da wani abin da ya rage, dole ne mu fito zanga-zanga. Amma malaman nan an ɗana musu daɗin gwamnati, wani an bashi mukami a gwamnati yana ci, saboda haka sai ya fito mu ya rena mu, saboda ya rena mu, mu talakawa ne. Amma ya isa ya je kalli sanatansa, duk zaluncin da sanatansa yake ya gaya mai wannan magana, ko duk zaluncin da gwamnansa yake ya isa ya kalli idonsa ya je gaya mai wannan magana. Sai mu talakawan Najeriya, saboda mu ya rena mu, ba mu da abin da za mu bashi, ba mu da kujeran Makka, ba mu da kujeran hajji da za mu bashi.
Iko.
So ina ganin abin da zai tabbata mu da malaman za mu fara, tunda mun fuskanci ba su da mutunci, da su za mu fara. Akwai alama haka ai malam, akwai alama haka, reni ne.
Ba yaƙin malum.
Ai ba ya kansu za mu yi ba, tunda mu ba musu da muhimmanci a wurin su, mu ma za mu nuna musu ba mu ba musu, ko ba mu gayyace su zanga-zangan mu ba, ba mu da su, su je su yi kayan su, su je su yi malintan su, su ga wanda za su ga, tare ƴaƴan su ga musu. Amma mu daga yanzu duk malamin da ya fito ya ce ba tare da mu, ba ma tare da shi, ko wurin karatunsa ba za mu je ba, ya je da ya tara ƴaƴansa ya gaya musu ƙaryar da zai gaya musu. Mu ba sun daina yaudarar mu daga yanzu, idan mu ya buɗe.
Ikon Allah.
Shine kawai a ɗauki wani, Malam Muhammad.
Muna godiya, Allah ya saka da alkhairi.
Allah saka da alheri.
Malam Bunyamin, kaji ko gabanin mu je wurin Hajiya Nasara.
Na Malam Ahmadu, kaji magana wannan bawan Allah ko? Bari in ƙara ma wani analysis guda ɗaya kan wannan.
Na'am.
Ka san na zauna na analysis sosai akan hidiman da halin da ake ciki. Yanzu ka ɗauka misali, me yasa idan a zaɓe aka sanar da wani gwamna ya ci, wani gwamna bai ci ba, sai mutane su fito su ce sun fito zanga-zanga? A nan Kano, tsakanin sarki da sarki mutane sun fito zanga-zanga, tsakanin gwamna da gwamna mutane sun fito zanga-zanga. Kuma in an fito zanga-zangan nan fa ana ɗan samun maslaha fa. Ana samun maslaha fa, amma mutane lokacin da su yi shiru. Sai yanzu na general phenomenon wanda abin ya shafi kowa, wallahi wannan abin ya shafi gidan kowa, sai ka ji mutum ya fito yana magana. To lokacin da ake na wancan me kace? Kuma wa'incan da suka yi nasu an samu natija ko ba a samu natija ba? Nan Kano fa wani sarki aka ce an sauke, aka ce an naɗa wani sarki, sakamakon wasu su fito, wasu su fito, aka ce a'a bai yi ba, a'a ana kotu, a'a ana kaza, abin ya kasa ci, ya kasa cinyewa, har yanzu ana jira a ga me da faru. To ya kake tunanin idan wannan ne? Wallahi wallahi shi wannan wanda ya magana, ko ya so ko kar ya so, in ƙasan nan ta san za a fita zanga-zanga, wallahi za a samu natija. Ai ma albishirin kamar ba da ma su bari a fitan ba, tun daga yanzu sun fara neman wani hanyoyi suna dakilewa. Yanzu daga ran da aka ce za a fita zanga-zangan nan, in ka jo su policies da suka yi ta yi yau yau fa, yau yau aka ce an ba da dama ma local government, yau yau fa, jiya, tsakanin jiya da yau, wai kotu Supreme Court ta ba da dama ma local government suna cin gashin kansu. Da fa duk shekara nawa ana yi tun mulkin Buhari, ina gaya ma tun mulkin Buhari ake yi. Amma ina gaya ma daga ɗan wannan lokacin yanzu Supreme Court ta ba da dama ma local government ta iya cin gashin kanta. Ka a ina lokacin da aka ce za a yi wannan yajin aiki da a fita yajin aiki na Labour ɗin nan, dan wancan lokacin fa, tun daga lokacin wuta da kake gani a dai North East inda nake zaune, yau kusan wata ɗaya kenan wuta ya dan zauna dan daidai daidai. Duk ta hanya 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 ana bi ana kame mutane. Yau yau gwamnati ta ƙara cewa a'a, arrears inda malaman jami'a suke bi su ma za a dube su, za a biya su, da kuma tun da ba a biya ba. So daga lokacin da aka fara fito da yaren da a ce za a yi zanga-zanga, daga lokacin yau fa ina ji yau yau kusan an shiga kamar meeting ya kai guda biyu ko guda uku akan ana cin halin nation. Babban abin da zai baka mamaki, duk state da ka je sai ka samu ana project wanda akalla akalla ya kai biliyan 5 ko sama. Yet muna fama da yunwa, yet kuma ana developmental project da kuɗi. So sai ka ta jin mamaki a ina ake samu. Yau yau din fa gwamnati ta fito take cewa yau yau fa, inda mutum ya ga labarai wai an raba taki masanatoci su ba ma kasansu ko wani abu dai makamancin haka, an raba taki, amma an ka tsaya to a ina yake zuwa? So baya zuwa. So ya kamata a ce muna faɗa ma kanmu gaskiya kamar yadda wannan bawan Allah ya faɗa. Su malaman gaskiya suna da laifi, malaman su ji tsoron Allah su fito. Su mun dogara da abin da suke faɗa saboda suna ce mana Allah ya ce, manzon Allah ya ce, kuma muna sauraron su. Amma a irin wannan halin bai kamata su juya mana baya ba.
Bari mu je Hajiya kuma.
Wallahi ni a tunanin a wannan.
Hajiya, assalamu alaikum.
Alaikum salam, Malam Muhammad.
To, minti ɗaya mu je ki mu doki wani kola kuma.
Na ji bayanan wannan bawan Allah. To shi wancan mutum wanda yake maganan malamai malamai ko annabi hadisi, to duka mun yadda, dama ba wanda ya ce ba gaskiya ba ne ba. Amma ai malaman nan su suka kirawo mu Muslim Muslim ticket. Kuma a babin dimokuraɗiyya da suka ce ma kafirci ce. Amma a babin lalura za mu fito mu zo mu zaɓa. Kuma mu zaɓi musulmi Muslim Muslim ticket. Ok, sannan sai duk sannan babu wani hadisi ko wani abu babin lalura, to mu ma ga mu mun fito babin lalura za mu kare kanmu. Wani gaskiyar zance za mu fita babin lalura. Kuma wallahi malaman Najeriya da su kaɗai suka rage mu, su ne ƙashin bayan talaka, da su ne muryar talaka. To yanzu kuma sun ja daga da su da talakawa, sun nuna ma talakan Najeriya cewa ba ku da mu, da su muke tare. Wannan abin da suke shine ya nuna mamu da su muke tare, da su suke tare. Da sai su fito su ce to ma gwamnati, to talakawa fa za su fito zanga-zanga a babin lalura, ko kuma su fito a mimbarin su ce to ku talakawa, tunda mun rasa yadda za mu yi da shugabancin nan, ku fito babin lalura kamar yadda kuka fito kuka zaɓi shugabanni a ƙarƙashin mulkin kafirci, to ya kamata yanzu ma ku fito a ƙarƙashin mulkin kafirci ku kira su da yaren da suke ji. A ɗauki wani malamin.
Na'am Hajiya, bari mu je na gaba mu duba kola na gaba. Assalamu alaikum.
Alaikum salam, Malam Muhammadu, barka da warhaka.
Barka dan wa sunanka daga na ke kiran mu?
Sunana Sani Iya, ina kira daga nan cikin fadar jihar Gombe a nan Najeriya.
To Malam Sani, muna jinka, minti ɗaya.
Malam Muhammadu da yan uwa, ina muku fatan alkhairi.
Godiya muke yi.
Wato Lalle mu al'ummar Najeriya babu abin da za mu ce sai dai mu ce inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Na'am.
Dan haƙiƙa lalle kanmu ya shiga cikin murfi, an riga an rufe mu kirif. Ko ta ina muka duba ba mu da wani mafita face mu ci gaba da roƙon Ubangiji ya kawo mana su. Wato Malam Muhammadu da sauran al'umma.
Na'am.
Wallahi al'ummar Najeriya muna cikin wani hali. Wallahi Malam Muhammadu, yanzu haka ina gaya maka, a gidana kawai abin da zan ci ba a ƙoshi ba, wallahi a kullum ina kashe ₦8, kuma wallahi ba a ƙoshi yanda ake so ba. To ina mutane za su sa kansu, Malam Muhammadu, a Najeriya? Haƙiƙa zanga-zanga ba abu ne mai kyau ba, saboda kamar yadda malamai suke fito suke ta bayanai, zanga-zanga ba kyau a shari'a, mun riga mun sani kuma mun yadda zanga-zanga ba kyau. To ina ne mafitan ɗan Najeriya? Na farko, malaman namun nan suna ɗaya daga cikin na gaba-gaba wajen jawo hankalinmu mu tsaya mu zaɓi wannan gwamnatin. To mun tsaya mun zaɓi wannan gwamnatin kai da fata. Farko hawan gwamnatin nan, kafin ta sa duwawunta akan kujera, ta jawo mana bala'in da har yanzu muna cikin ta, wanda kuma ba mu san ranar fitansa ba. Wannan shugaban ƙasar bai samu wurin zama ba fa, daga filin taro ya tabbatar da cewa talaka su faɗa cikin bala'i, ya cire tallafin mai. Man kai kafin ya ƙare kuɗin manya ne ninkin da talaka ya shiga uku zai iya siyan sa. Malam Muhammadu, wannan malaman sun fito sun ta ba mu bayanai, mu fito, mu fito, mu fito, mu fito, mu fito, mu zaɓi wannan gwamnatin kamar jihadi, musulun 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 musulun. Saboda me yasa su kiristoci su suka fara jawo duka wannan abu, amma ba wancan layin ba. To malaman nan wala Allah sun yi shi da manufa mai kyau ne. To al'umma kuma sai su ga cewa malaman nan tunda suna jin maganar su, bari su haƙura su bi wannan malaman sau da ƙafa, su zaɓi wannan mutanen. Muka zo muka zaɓe su sau da ƙafa. To malaman nan sun zo yanzu sun ja bakin su sun yi shiru, illa kaɗan da ake bari suke magana, wanda su kuma ba su da shugabanci a cikin majalisar malamai na Najeriya. Malam Muhammadu, duka yanzu shi Malam Ibrahim Aliyu ne kowa wanda aka sa maganarsa ɗazun nan. Me shugabancinsa a cikin ƙungiya? Babu. Wa ya san da shi? Wa zai saurare shi? Amma yau mu kaddara daga cikin manyan ƙungiyoyin namu nan, mu je Izala tana da kashi biyu, mu je ɗarika suna nan kashi biyu ko sama da haka. So Malam Muhammadu, a ce yau shugaban Abdullahi Bala Lau, Allah ya ƙara masa lafiya ya kuma sa ya saurari abin da mutane suke kuka a ciki. Yau ya fito ya yi bayani kamar yadda Malam Ibrahim Aliyu nan ya fito ya yi bayani, ashe Sheikh Sani Yahaya Jingir zai fito ya yi wannan bayani. A ce Malam Ɗahiru Yahaya, Malam Ɗahiru Bauchi shi ma zai fito, Sheikh Ɗahiru Bauchi shi ma zai fito ya yi bayani. Mu je ta Kano mu ɗauki Garibullah ya kowa, shi ma a ce Malam Garibullah ya fito ya yi bayani kamar yadda irin su Malam Ibrahim suke fitowa suke bayani nan, na tabbata za su rani. Ni na san a nan cikin garin da nake wallahi akwai malaman suke magana, amma harshen su ba zai iya kaiwa nesa kamar yadda su wanda suka fito suka ta bayani akai akai. Mun sani ba cikin garin nan, a cikin ƙasar nan akwai shugaban da na addini ne ya kusa ya kafirta mataimakinsa akan wannan tafiyar da ake yi nan. Yanzu wani irin zafi ya ɗauka don ganin cewa talaka sun samu sauƙi. Malam Muhammadu, wallahi akwai malamin da a Najeriya nan in yayi magana ko ina ana jinsa, bai san halin da muke ciki ba. Saboda yanzu ina gaya ma wallahi gidansa naira miliyan 150 ba zai sayi gidan shi ba, kuma yana nan a cikin gari. To ina ya san halin da muke ciki? Amma saboda me idan muka ce za mu musu fasara irin yanda suka yi kara zube da mu, tunda kusan su ne kan gaba wajen jamu mu tafi wannan al'amarin, sai mu ce sun yi karabici da mu. Saboda me yasa? Sai mu ce musu ba mu da tabbaci, sai mu ce kuɗi suka karɓa suka ce mu zaɓa. Yanzu ba za su iya fitowa su ce mana mu fito, ba za su iya fito su ce musu abin da kuke ba daidai ba, za su ce to ai mun ba ku kun karɓa, ina abin da muka ba ku idan muna yi ba daidai ba, ai muna biyan abin da muka samu ne. Sannan mu kanmu mu talakawan wallahi Malam Mahmudu, a za a zo zaɓe a gindi akwatin zaɓe wallahi a 500, 200, wallahi sai ka dangwala an nuna sannan a baka. To ina za mu sa kanmu? Ina za mu sa kanmu? Ya ga malamai, idan za ku fito ku gaya mutane cewa zanga-zanga babu kyau, to ku fito ku gaya wa shugabanni zalunci babu kyau. Suna zaluntar mu, sun samu a cikin mugun yanayi. Wannan zanga-zanga kuma da ake so a yi ta, idan aka yi ta Allah kaɗai ya san inda za ta tsaya. Saboda akwai azzalumai, akwai munafukai, akwai barayi, akwai mugaye wanda dama yanzu ma kana bacci idon ka ɗaya rufe ɗaya buɗe, in baka ba sai ka ji wani ƙato a kanka da tocin da wuƙa yana cewa ba ni abun da ka samu, bayan kai kuma ba wani abu ne. To gashi kuma zuwa ce za a shiga zanga-zanga, yaya kenan? Wa ina jami'an tsaron suke? Wallahi Malam Mahmud, yara ne suke faɗa irin na anguwa ɗin nan.
Suke faɗa cikin dare har ƙarfe 12, na tada mota ta na zaga na tafi station, na je ni don da an yi zaɓe, na ce na kace gashi hukuma su zo su shiga da kankanin yaran nan. Wallahi babu hukuma. Suka ce suna filin tare akwatunan zaɓe, suna INEC. So yanzu idan zanga-zanga ta zo ta cakuɗe, jami'an tsaro nawa muke da su wanda za su iya control ɗin ƙasar nan? Kwata-kwata ƙulli nawa ne wanda faɗa na cikin anguwa saboda zaɓe sun tafi jiran ƙuri'un zaɓe a INEC? Babu, ana rikici a cikin gari, babu wanda za su zo su kare, ba su da motan da za su zo su guda nawa ne? To wallahi malamai ku sani yanda dai mutane kun ga hankalin kowa ya dawo kai, kamar yanda hankalin mu ya dawo, kuka ɗauki ra'ayinmu kuka sa muka zaɓe su, to ku dawo ku ja hankalin su, su karkato su lura da jama'a, su gane cewa me ake ciki. Yanzu in ka tafi Kano ana so a cire sarki, ana so a dawo da sarki. Ka tafi Sokoto rikicin wannan ba shine a gaban mutane ba. Yanzu yunwa muke ji, wallahi yunwa muke ji. In ma an zo an sassautar da cikin hankalinmu da wayawa, duk mai jin yunwa zai iya aikata komi. A nan an kashe mutum ya saci buredi saboda yana jin yunwa. Buredi fa ya je ɗauka fa, buredin 150 lokacin. To yanzu buredin 100 a wannan lokacin ma ba irin wannan halin ba, kuma yunwa yake ji na fitan hankali. Akwai bayarabin da aka ba block, molin block ya je sayar saboda yana jin yunwa. Matansa tana asibiti ba ta da lafiya. An zo an kama shi a wajen sayarwa. Wallahi mu muka je asibitin muka duba, da gaske matansa ba ta da lafiya. Muka zo muka san abin da zamu yi, muka je muka masa abin da zamu masa. So a irin wannan yanayin ga rashin lafiya, haba abubuwan sun yawa. Wallahi turan da aka ce za a yi zanga-zanga, in na zauna na yi shiru sai zuciya za ta dinga tsinkewa, saboda ina tunanin irin halin da za a shiga in aka fada zanga-zanga. Sannan kuma in na shiru na ce to in ba zanga-zanga ake ba ma, ai zanga-zangan ake, kamar yaƙin ake yi. Tunda abun da zaka ci dai baka isa ka same shi a yini ba. Abun da zaka ci a ce yau ka same shi a yini, mutane sun sai da abun hawan su, wasu sun sai da gidansu, wasu sun sai da filin su, wasu sun sai da abun da suka tara don su ci abinci. To sai fa an kai ga an rasa mai sayan ma tukunna abun da ake da shi din. Sai an kai ga an rasa mai sayan in za a ci gaba tafiya a halin. Muna sayan kwanon shinkafa kafin a fara abubuwa naira 130, 150, 170, 180. Yar gwamnati nawa ne ake sayan ta mai kyau? Ba ta kai 200, 300 ba, 250, 230. Amma yau shinkafan gida mai zuwa za ka sa ta a cikin wannan. Malam Muhammadu, akwai bidiyon da na tura maka. Wallahi dankali ne na Hausa wanda a lokacin buhunsa bai wuce naira 3,500, 3,000 ba, amma yanzu zaka ga kashin, wallahi kashin ɗan ƙwalli ba su kai guda 10 ba. Na tura ma bidiyon na gan shi naira 3,500. Akwai kwandon dankali ƙarami naira 3,000, 3,000 da wani abu zaka siye shi. Dankali fa na Hausa fa, dankali, ba wai dankali a wai na Turai ba da muke faɗa, dankali na Hausa. To Malam Mahmudu, ina al'umma za su saka shi? Sai ka tuna kai da zaka iya fita wanda Allah ya sirri ma zaka ɗan samo ka doka. Sai ka duba wani ya fi ka ɗawainiya a nan Najeriya nan, amma wallahi bai san da zai je samu ba. Yau in ka masallaci za a yi sallah, mutum ne tashi za ka gan shi roƙon ma a masallacin bai iya ba. Roƙon. Malam Mahmudu, akwai ƙungiyar da in tana so ta sanar da a ƙasar nan, a cikin Najeriya nan, Malam Mahmudu, za ta a cikin rana ɗaya in masallacin ta kaf na Najeriya nan za su san abin da ƙungiyar take so. In kuɗi take so a hannun mamu za ta aiwatar da wani aiki na addini za su sani. In wata matsala da za su sani. Me zai hana su ba da sanarwa kowane masallaci a yi huɗu ba da irin wannan, in kunnen su baya ji za su ji. Akwai malamin da aka so, limamin abo wa yake da suna ne, maganganu fa yake irin halin da ake ciki, aka sauke shi a limanci. Nuru Khalid yake kowa yake da suna, aka sauke shi a limanci, irin maganganu da yake yi saboda mutane su. To ina za mu sa kanmu? Mun yi zanga-zanga ba kyau, amma dai malamai su daure yanda suka fito suka ce mu zaɓa, muka daure muka zaɓa, to su fito su tsawatar yanda suka kausasa harshe a wannan lokacin da za mu yi zaɓen. Ko ina ka buɗe maganar da ake kenan, to su daure a halin da ake ciki yanzu su fito su ajiye duk wani maganan wani abu kawai su fito su faɗa wa gwamnati gaskiya kawai ga hali, to sun sauke nauyin da za su. Idan suna faɗan sai su ce to mana to ku kuma kar ku yi zanga-zanga, ku bari mu ci gaba da bayani zuwa wani lokaci mu ga me Allah zai yi.
Muna godiya da wa Allah ya saka da alkhairi.
Wallahi ko Allah ya saka da alkhairi Malam Mahmud, dan uwa Allah muku albarka, kuma Allah ya taimake mu jama'a mu tashi da addu'a.
Bari
In alheri ne wannan zanga-zangar, Allah ya sa a yi ta lafiya a gama lafiya. In ba alkhairi bane, Ubangiji ya kawo mana wani sanadi da mafita da zai sa a kawo da wannan magana, ya kawo mana mafita da zamu tafi akan dare. Wannan shine, Allah ya saka da alkhairi Mahmud.
Muna godiya, Allah ya saka.
Malam.
Bari mu je gaba gabanin ba mutane na dama su yi magana, mu doki wani kira kuma insha Allah.
Ikon Allah. Assalamu alaikum. Ikon Allah. Assalamu alaikum.
Salamu alaikum. Wa alaikum salam. Ina jin Kamal Ahmad.
Na'am, dan wa sunanka, daga nake kiran mu?
Kana magana da Usman Jibrin daga Borno, Najeriya, Maiduguri.
Allah ya kiyaye ka, Malam Usman. Duniya na sauraron ka, muna jin ka.
Masha Allah.
Ya soma.
To shi kenan, ina wa bakonka barka da zuwa, duk da ban ji sunan shi ba.
Na'am, Malam.
Na Malam Binyaminu, na ga rubutu akan abubuwan da ake tattauna, kuma maganganu da ya ɗin gaskiya haka ne. To mu tsoron da muke a cikin zanga-zangan nan, ba a san abin da za ta haifar a ƙasar nan ba, amma wallahi ba a taɓa yin wani lokaci a Najeriya wanda talaka ya samu azzaluman shugabanni ba irin wannan lokacin. Duk da muna musu addu'a Allah ya shiryar da su, Allah ya ganar da su, kuma su gane cewa halin da suka sa talakan nan a ciki ba Allah zai tambaye su akai. Hakkinsa ne a kansu, ya tsaya ya zaɓe su su sauke haƙƙi, sun gagara. Abin da talaka zai sa a bakinsa yau ya ga kai, hatta ruwa, wallahi ruwa akwai mutanen da yanzu haka ya gagare su, billahi lazi. To ni shawara na a nan wajen, ba wai ba ma son a yi zanga-zangan nan ba. Shawara na, in za a yi, a je a samu majalisan dokoki a yi zaman dirshin agun, majalisan dattawa a yi zaman dirshin agun, fadan shugaban ƙasa a je a tare a yi zaman dirshin, iyafot na ƙasa gaba ɗaya, kowace jiha a taro a yi zaman dirshin agun, su ma manyan gaba ɗaya gidajensu, gidajen gwamnatocin gabaki ɗaya a zaman dirshin agun, su zo su kashe mu. Mu mun shirya, ba ɗaukan dangur, ba ɗaukan komai, ba zage-zage, su zo su kashe mu. A shirya lokaci a jiya zanna, amma zo a yi irin wannan zanga-zangan wai su za su zo su shiga ciki su maida shi fitina, kamar yadda wancan ɗan cadin ya magana. Gaskiya da ya san Najeriya, in mutum baya cikin ta a zanne dan shigan shantun kadangare ya zo ya dinga wasu maganganu, wallahi halin da ake ciki ya wuce. Kaga mu a Maiduguri mun ga wannan fitinar, mun ga wannan fitinar fiye da yadda yanzu yake a Zamfara. Mun shafa tako a loton matsatsa a wannan lokacin, mun ga mugun tashin hankali a gaban mu, bom zai tarwatse, ya tarwatse yan uwanmu, muna ji muna gani, mu rasa inda za mu shiga. Shugabannin nan suna muna ji muna gani, haka suka bar mu a cikin wannan halin har Allah ya zo ya kawo mana wannan sassaucin. Yanzu sun juya ɓangaren Zamfara, an juya ɓangaren yunwa, talauci, an addabe mu da abubuwa iri-iri na kuncin rayuwa. To gaskiya mu mun tabbata ba sa jin kowanne yare in ba wannan yaren zanga-zangan ba, amma salon, kar a yi amfani da salon da ake yi na wancan ƙasashen ya zo ya kawo mana matsala a ƙasa, mu rasa yadda muka tsaya ko ba mu kai yadda muke so mu kai ba a cikinta. Shawaran da nake ba Bilyaminu, in za a yi abun a tsaya a yi karatun ta nutsu. Kuma malaman nan gaskiya, kamar da wani ya yi magana, a musu adalci, wallahi akwai wa'anda a wancan lokacin ma ba su yarda da musulun musulun ɗin ba, kuma a yanzu ma suna challenging ɗin abun, amma ba su da daman da maganan su zai kai wannan wajen ko kuma su je faɗin shugaban ƙasan. An yarda a cikin wasu malaman akwai su, tunda mun ji wasu sun ja bakin su a lokacin sun tada kayar baya sosai, sai an yi, sai an yi kaza kaza, mutane su yi, za a samu sassauci. Yanzu sun mana shiru, sun ƙyale mu. A'a, Allahu alam, an cika musu aljihun su ne, ko kuma a'a su ma sun yi tunanin sun kyautata zato ne, kuma abun ya zo bai zama haka ba. Maimakon su fito su ma su goyi bayan talakawan, a ɗaga murya sosai, a yi maganganu a social media da ina ina ne, ya Allah zai kai kunnen shugabannin, in za su canja su canja, an ba su canja ba su san cewa ga abin da ake ciki. Amma ni dai ina kira, in za a yi wannan abin to a yi ta ta sha bamban da yadda muka gana wasu ƙasashe wanda ta zo take bar musu da gwamnatocinsu suka rasa inda suka bari. Dukan mu dai musulmai ne, musamman kuma yankin mu na musulmai abin nan ya fi shafa. To mun san cewa addinin mu ya hana mu zanga-zanga, amma kamar yadda Malam Bilyaminu ya yi wata magana, ya ce ai akwai yanda an haramta cin mushe, kuma akwai halin da in ka shiga zaka je ka ci wannan mushen. To mun kai wannan matsayin fa a ƙasan nan. Akwai matar da ta je ta ɗauki taliya leda ɗaya a kanti, aka ganta aka yi caza a dake ta. Wani tsoho ya je ya karɓe ta, ya tambaye ta mene aka ci taliya ta ɗauka. Ya ce to akan taliya ba ku tambaye ta mana me dalilin da sa ta ɗauka. Ta ce wallahi yaran ta kwana 3 sai ruwa take dafawa, suna ganin ruwan yana tafasa har su yi bacci, ba su ci komai ba. Shine ta zo ta ɗauki wani taliyan za ta je ta tafasa musu haka ta ba su ci. Aka ce a je a gani, ana zuwa yaran sun rasu a wannan ƙasan.
Inna lillahi.
Wannan wanda aka ji kenan. To ina za mu sa kanmu tsakani da Allah ba? Gaskiya su ji tsoron Allah, Su duba cikin al'amarin nan. Wai maganar shugaban ƙasa ya sani bai sani ba, ƙarya ne, sun sani. Ba wanda bai san abin da yake faruwa a ƙasar nan ba. Fatanmu dai a san yadda za a bullo mu wannan al'amarin, mu arewa mu tashi mu haɗa kanmu mu yaƙi wannan abubuwan, mu ci gaba da maganganu da hanyoyi duk da za su fitar da mu daga cikin wannan halin. Shugabanninmu ga su nan, muna da dattawan arewa, muna da wawaye, mun rasa meye ne ya sa suka gagara fitowa su yaƙi wannan al'amarin. Ta kai ta kawo mu muna son ma soja kamar yadda ya karɓi Nijar ya zo a karɓi Najeriya nan. Don in ba haka aka musu ba, wayannan mutanen ba sa jin komi. Ubangiji Allah sa mu dace, Allah shiryar da mu.
Muna godiya dan wa, bari mu muna godiya, Allah ya saka da alkhairi.
Masha Allah.
Allah ya saka, bari mu ji
Amin.
Malam Muhammad, bari ɗan yi magana minti ɗaya da Allah.
wasu kuma. Na'am,
Minti.
ina ji.
Kamar shi wancan bawan Allah wanda yake magana nan, mu fa ba mun fito mun ce muna son zanga-zanga a zuciya ɗaya ba, a'a, mu muna neman mafita. Na aza da ya zo zai kawo mana wani mafita, amma bai kawo mana mafita ba. Amma ga wani misali ƙwaya ɗaya, Malam Muhammadu, a lokacin da corona ya fito Najeriya, cika sahu yana daga cikin cikan sallah, amma wallahi da gwamnati ta ce a ba da rata, saboda da yake an san mutuwa ne, haka aka ba da ratan, haka malamai suka fito suka mobilizing, haka ya ɗauka duk Najeriya. To disan malamai da suka yi nan, me yasa ba za su yi magana one voice ce suna son ganin shugaban ƙasa akan halin da ake ciki ba? Ba su yi ba, ya suke so mu yi? Gwamnati ya kamata na jin kai ne, amma ba ta ji kai ba. Yanzu idan NLC, Nigerian Labour Congress, idan suka so suna da demand da shugaban ƙasa, ba roƙo suke fa, suna magana ne da ƙarfin su. Me yasa su malaman addinan mu suke jin tsoro? Su su je su representative ɗin mu, muna nan, me yasa suke jin tsoro? Ba lallai a musulunci ba, da malaman addinin musuluncin da malaman kristancin, in sun je su ga shugaban ƙasa, me yasa yau da su ce suna son ganin shugaban ƙasa akan halin da ƙasa take ciki? Ina mai tabbatar Malam Ahmadu, sai gwamnati ta san ya da ita gansu. Saboda haka ya gyara mana kyakkyawan zato, ba mun fito mun ce mu muna so ba mu isa mu yi inkari da maganar manzon Allah ba, ba mu isa mu yi inkari da abin da addini ya faɗa ba, amma yaushe ne da a zo? Mu muna so su fana mana kawai ba mu solution. Mu daga ƙarshe da mu zo mu dan gaya mashi abin da muke tunani solution a ra'ayinmu, ai in an zo ƙarshe, amma shi da ya kamata ya gaya mana solution sai mu mu ɗauka. Na'am, za a iya ɗaukan wani malam wani.
Assalamu alaikum.
Assalamu wa alaikum assalam wa rahmatullah.
To dan wasu sunanka daga ina ke kira?
Malam, to sunana Aliyu Ibrahim, ina kira daga Turkey.
To Malam Aliyu, duniya na sauraron ka.
Yawa, to na gode da wannan dama.
Na'am.
Na daɗe ina bin shafinka, ina ga kusan sama da kusan wata 4 zuwa 5.
Ikon Allah.
Da dukkan karkatun da yake wakana na tsakanin su Malam Lawan Triumph da su Alkanawi da sauransu dai.
Na'am.
Ina bibiya kuma ina jin daɗin abubuwan sosai sosai, ina jin daɗin su duba da yanayin halin da al'umma suke ciki na ɓata da sauransu.
Na'am.
To amma kuma wannan abin da na shigo sai na tarar topic ɗin yana da matuƙar hatsarin gaske. Abin da ya sa na ce hatsari shine daga lokacin da aka ce kwanciyar hankali ta ɓace daga cikin al'umma, to babu wanda zai samu damar ya bauta wa Allah.
Gaskiya.
Ta kanta bautar idan aka ce babu kwanciyar hankali to ba za ma ta yiwu.
Gaskiya.
Shi yasa abu na farko shine Ubangiji yakan baka sustenance, ka samu abin da za ka ci. Sannan ya baka rufin asiri na kwanciyar hankali, wato zaman lafiya kenan. To daga nan sai kuma ya zama da kan bauta ta shigo.
Haka.
To wannan shekara 10 da suka wuce, lokacin ina Cyprus. A lokacin akwai abokanai na da muka zauna tare da su 'yan Libya. Ba na mantawa cikin azumi muke tattaunawa, suna maganar za su fito zanga-zanga. Za su fita. Su claim ɗinsu shine mutumin nan ya hana su bautar Allah akan abin da suke da yakinin kan cewa shine da dai. Wasu kuma suna da accusations na kan cewa yana yin badakala da kuɗaɗen mutane da sauransu. To accusations kala-kala. Amma dai abun da nake jan hankalin su a kai shine ba a taɓa yin zanga-zanga. Ba a taɓa yin zanga-zanga da ta ci sunanta zanga-zanga aka wanye lafiya. Duk wata zanga-zanga da za a yi kaga an wanye lafiya, to ba sunanta zanga-zanga ba, wani abu ne daban. Amma zanga-zangar da Turawa suka kunso ta cikin dimokuraɗiyya ba a taɓa yin ta an wanye lafiya. Kuma ina bawa 'yan uwanmu haƙuri waɗanda na
Anda malam, gabanin ka je na gaba, gabanin ka je na gaba.
Kamar ƙasashen mu nan ga misali, kamar bari mu yi misali da America, mun yi ko kuwa sun yi zanga-zanga fiye da 1000, an gama lafiya kuma aka gyara. An samu lokacin da musulmai wanda ke da akwai wani takardar da ake bayar, green card. Wannan takardar green card nan, idan kana da shi, she ka je kasanka, kana da dama ka zauna kamar wata 6. Bayan wata 6, gabanin wata 6 ya kamata ka dawo, in baka ba wannan takardan zai wato ya expire kenan. So she aka zo aka sa shugaba, misali president ya ce duk zuwa lokacin ga, misali zuwa yanzu, wanda duka ke outside America, yake wajen America, da wannan takardar green card nan wanda ke baka incin ka yi zauna garin ga, ka yi aiki, ka je garinka, ka dawo.
Na gane.
Duk wanda ke da shi ya bar kasan America yanzu haka ya je garinsa, ƙasashen Larabawan, ƙasashen musulman, wa khasatan wurin da ya nuna kenan ƙasashen musulman, to kare dawo har sai lokacin da suka canza ra'ayi.
Okay.
Haka aka yi nan ga America.
To,
To Yahudawan a zan bari karasa.
abin
Yahudawan ga da Turawan ga su ne waɗanda suka tashi suka je har airport suka yi zanga-zanga har aka sake wannan abu, aka yan Iran da yan wani ne su har suka dawo. Su suka yi wannan zanga-zanga kuma an yi sun yi kwana airport, sun raba kansu ne. Kuma Christians suna yi ma musulmai fada. Wasu na yin da safiya zuwa marance, she wasu su zo gida, she wasu su je su yi bacci daga airport. To haka suke riƙe da signboard, a sake musulmai, a sake Afghanistan, a sake Palestine, a sake wani ne, a sake wani cikinsu wasunsu. Wallahi wallahi, waɗanda suka yi zanga-zangan nan sun fi mu musulmai da ke cikin yawa.
A'a, wato na fahimci na fahimci magana da ka, amma bari ka fuskanci inda nake tahowa.
Arna ne. Na'am.
Wato abin da yake faruwa shine, wato idan ka duba yanayin yadda mulki yake tafiya a duniya a yau, da recent war ɗin nan da yake faruwa, wanda ya fara a Ukraine yanzu kuma ya koma Gaza ake yi.
Na'am. Na'am.
Yanzu za a iya cewa wanda bai taɓa sanin yaƙi a rayuwarsa ba yau ya gan shi a zahiri. An yi a Ukraine tsakanin arna da arna, yanzu ana yi a Gaza, wanda mu a musulmi muna ganin su kan cewa faɗa ne tsakanin musulunci da wani addini daban, za ta iya yiwa koma me, ko ba haka ba ne?
Haka. Haka.
Saboda yanzu a wannan faɗan da ake a Gaza, ba za ka taɓa dukan ƙirji ka ce wai faɗa ake tsakanin Jew da musulmai ba. Yeah, it's far more than that. It's far more than that. Wani force ne wanda babu wanda ya san ko meye, saboda a cikin Jew ɗin nan akwai Christians, a cikin Christian ɗin nan akwai atheist, waɗanda duk suka yi gamayya akan goal guda ɗaya. Wato mu a Afirka, abubuwan da yake wakana shine duk wani mai ilimi mai nazari idan yana kallon yadda abubuwa suke wa duniya.
Amma Malam Ahmad, da Allah ya haƙuri, bari dan mashi tambaya guda ɗaya. Me amfanin maganan shigowan maganan Gaza a cikin wannan? Su wancan yaƙi suke yi, mu ko mu da muke maganan zanga-zanga, ya kamata mun ba zo ba da misalai, muna ba da misalai da yake da
Ok, to shi kenan, tunda ba a so wannan misalin, to bari na matso shi kusa. A wannan tafiyar da aka ɗauko na zanga-zanga da aka
ba maganan yaƙi ba ne, maganan zanga-zanga. Ko ita zanga-zangan nan ma ba mu mun ce muna so ba ne, amma mu yanzu a gurguje, me ne shawarinka, me way out, mu ji ka daga bakinka?
Zanga-zanga ta lumana, ba wai ta yaƙi.
to na fahimci maganar.
Yawwa, me way out ɗin shi, ji mu daga bakin shi, me way out ɗin shi?
Bari na haska
Because yana kan ba mu wani misalai wanda bai yi is irrelevant.
bari na to bari na haska miki sosai abin da na faɗi. Yanzu yau ɗin nan da na buɗa a social media, abin da na fara cin karo da shi, mutanen da suke da ra'ayin zanga-zanga, waɗanda suka fara hawa kansu shine malamai. Na ga wani ya kafa hoton Malam Aminu Daurawa yana maganganu marasa daɗi. Na ga wani ya kafa hoton Malam Kabiru Gombe yana maganganu marasa daɗi.
Kuma da na duba sai na ga da shi malamin da ake wa magana da wanda yake maganar, na farko sun haɗa abubuwa da yawa in common. Musulmai ne, daga yanki ɗaya suka fito, yare ɗaya suke yi. To in ya zama da kan cewa yanzu the last pillar da muke da ita a ƙasar Hausa, wanda duk wata pillar da take rike al'umma wuri ɗaya, an yi destroying ɗinta, yanzu ɗaya ce ta rage tak. Kuma yanzu wanda aka fara attacking ɗin ita ce wannan pillar ɗin, ita ce ta malamai. Idan har aka hau kan malamai aka yi yunkurin kafa wani abu, to ina jin tsoron idan rigima ta ɓalle, wallahi duk waɗanda suka yi uwa da makarbiya don wannan abin ya tabbata don a yi shi, ba fata muke yi ba. A je a yi, ku je ku yi duk abin da za ku yi na protest, Allah ya sa a wanye lafiya. Amma fa ku sani, duk abin da ya biyo baya, wadda Allah ne kaɗai ya san me zai je da. Ubangiji shine ya turo Manzo sallallahu alaihi wasallam da wannan shari'ar, kuma shari'a ta Ubangiji ba a yi ikhtilafi akan cewa protest ba halastanci abu bane. Duk wani malami na kirki zai ce maka protest waɗanda suka fara shi ba mutanen kirki ba. So don haka idan ya zama da kan cewa an hau kan malamai, an fara cin mutunci su tun kafin ai abun, sannan kuma abin ya zo ya wanzu ba a dace ba, ko kuma wata ibtila'i ya biyo ba, to ku sani duk wanda ya ja ragamar yin wannan abun da fikirarsa da tunaninsa da kuɗinsa da ƙarfinsa da guminsa da komai nasa ta kowace fuska, idan aka zubar da jini sai you will be accountable in the day of judgment. Ya kamata mutum ya dinga sa wannan abu a ransa. Duk abin da ka aikata a wannan duniyar, lokaci ne, baka san yaushe za ka mutu ba. At any time za ka yi mutuwa. Kuma duk abun da ka gina ko kuma ka taimaka aka gina na barna ko na rashin sa, you will be accountable. Kuma Ubangiji zai tsaye da kai ne akan shari'a ta Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam a ranar gobe kiyama. Ka bi ta, eh, baka bi ta ba.
To, Malam Bunyamin, ya fata ce dan wa je bar ku bar mu duba.
sai ka bada
Na yawa ɗauko wani kawai, Malam Muhammadu.
To, Allah ya sa mu wani lafiya. Allah kuma ya nuna mana gaskiya ya ce ya ba mu.
Amin. Amin. Muna godiya. Bari mu je na gaba kuma. Malam Bunyamin, wan shi ya wanke ku ne. Shi yasa baka da maganan fadewa.
A'a, ina son faɗa magana. To, ka san wani lokaci na duba shi maganganun shi, ba wai ka san ana ce turawa suna ce "hit a nail on its head". In ka zo akan magana, ka yi magana ne akan shi guda ɗaya. To, ka ce akan shari'ar musulunci, na son tambaye shi shari'ar musulunci ake a Najeriya ne? Na farko dai ce a'a. Dan tambaye shi shin gwamnatin Najeriya a dokanta ta yadda akwai protest ko babu? Zan tambaye shi, na san zai ce akwai. To, in ta ce ita ta ce ta yadda akwai, to me ne zaka ce kai babu? Kaga wani lokaci muna contradicting the law of the land. Law of the land ya ce protest, peaceful protest is allowed. Kai kuma ka ce it's not allowed. So kaga wannan ba muna magana akan addini, law na addini bane, muna magana law of the land. A je ma magana na addini, tunda mun kama cewa abu yana faruwa daga addini, a zuwa ce wani doka ya zo ya haushi kanshi ko uzuri ya sa a yi shi a yi. Mu ba mu ce a yi muna so ba fa, amma an kai doka kuma na so ya ba mu shi solution a ganin shi, mai solution. So ya yi ta magana, ana tambayi solution, bai faɗa solution ɗin ba. So kar suna ganin mutane kamar mutane mutum na so ne fa a yi fa. A'a, da aka zo wani mafita ne ake so a samu mafita. Ba wai a'a dama mutum ya taso me riban mutum idan aka yi zanga-zanga, me ne riban mutum? Amma in dai za a samu mafita, ko shi zai ce in dai za a samu mafita yana so. Kuma ya kamata ya sani Allah yana kama kowa da laifin da yi ne. Ya kamata ya san wannan, ya kamata ya sani tunda shi musulmi ne. So mu a ɗauki wani, Malam Muhammadu, wani ra'ayi ne kuma dama kowa ra'ayin shi.
Na'am, assalamu alaikum.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Na'am, da wa sunanka, daga na ke kira?
Malam Muhammad, kana magana da Abdulwasir daga Uganda.
To, Malam Abdulwasir, bari mu ji ka. Minti da za mu dasa.
To, da farko dai yana mika godiya ga Allah subhanahu wataala da ya ba mu ikon a samun wannan zama a tattauna da wannan gagarumin matsala da ke tasowa a Najeriya. Allah Ubangiji ya saka muku da alkhairi baki ɗaya.
Amin, amin, amin.
To, abun ne ni ta yadda nake kallon shi, abun ne ya riga ya cakuɗe. Na farko dai Najeriya wata ƙasa ce wadda aka ƙaƙaba zama between wasu mutane guda biyu haka masu bambancin addini.
Na'am.
To, sannan kuma Sai aka samu wani shugabanci wanda shi kuma wannan shugabancin yana da fuska biyu. Shi bai zama na addinin Musulunci kai tsaye ba, sannan kuma bai zama to zuriyan na Yahudanci ba. To sai ya kasance idan wannan ɓangaren suna so su aiwatar da wani abu wanda yake zai taimake su, to za su kalli abu biyu ne. Da abin da ya shafi shi wannan constitution, ko in ce wannan dokoki da suka yi gabanin ɗin gabaki ɗaya al'umman guda biyu, da kuma addinin su. To sai ya kasance in ka ɗauki addini kaɗai, to akwai kuma ɓangaren da aka samu matsala da shi. Idan kuma ka ce wancan ɓangaren kaɗai za ka ɗauka, to shi kuma addinin ka ce ma za ka samu matsala da shi. Shi ya sanya sai malamai su ce ga abin da ya dace a yi. To amma kuma in an kalli abin da yake faruwa zahiri na rayuwa, yadda matsaloli da mutane suke fama a ciki, sai a ga cewa kuma ai wannan ba zai iya zama matsala kai tsaye ba.
Na'am.
To ni abin da nake gani a shawarce, idan har mutane za su yi tunani a tsaya, kamar yadda na ga Muhammadu kai ma kana ba da misali da abin da yake faruwa, musamman kaci ga Amerika, ga abin da ya faru na wannan green card na fita da shiga, irin wannan abubuwa.
Na'am.
So in har za a yi abin bisa tsari, tun da demokaradiyya ta ba da dama a yi wannan zanga-zanga. Kuma gaskiya abin da na fahimta shine mutanen nan ba su jin wani yare in ba wannan ba a wannan lokacin.
Na'am.
Alhamdulillahi, duk abin da addini ya ce muna ƙoƙari mu kiyaye wannan, kuma ba mu so mu going against teaching na Prophet Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, ba za mu taɓa yin wannan ba. To amma kuma fa wannan shi demokaradiyya ce ta ba mu dama, in har wani abu ya zo ka ce mu zaɓe ka za ka yi mana kaza, in ka ƙi muna da hanyoyin da za mu nuna maka. Inda a ce shugabanninmu suna da irin wannan tsarin, za ka zo a kirawo ka a nuna maka cewa da ka zo, dama mu tun farko muke ba da tsarin batun lokacin zaɓe. A yadda tsari yake shine in ka zo ka ce mu zaɓe ka, za mu ce maka me za ka yi mana. Ka faɗa mana da bakin ka a rubuta. Haka dattawa suke a siyasance na gaske, ba irin namu na arewa ba. Ka zauna ka faɗa ga abin da zan yi, ga abin da zan yi, ai checkmate ɗinka a rubuta su. Idan ka zo aka zaɓe ka kai ga kujerar nan, za a bibiye ka. In ka samu problem, ka wa mutane abin da ya dace, za a kirawo ka a ce maka kake alƙawari kaza da kaza da kaza da kaza, ya aka yi? Ina ba da ka fahimce ni.
Na'am.
Kai da kanka ma ka san cewa in baka abin da ya dace ba, zaɓe ma ya taso, kai da kanka ma ba sai ya tsaba ta lokaci ba, ka san cewa ba kana da matsala ba ma za ka koma ba. Kaga wannan lafiya kalau. To amma mutanen mu ne kaɗai ma suke yin zaɓe ido a rufe, baka san me mutum zai yi ba, baka san me mutum ya ce zai yi ba, kuma in ya ma yi kuskure kawai sai da gargajiya an cuci ka, an cuci ka, wani alƙawari ya maka mai sai dai yana koyar da shi, babu wannan a rubuce, babu wannan tattaunawa gaba ke ɗaya. Kaga kenan ba wata manufa. Shi yasa ya nake ga 'yan siyasa suna abin da suka ga dama, abin da suka ga ya dace. Amma gaskiya maganar Allah, in hukuma ta ɓangaren kuma malaman mu na addini sun taka muhimmiyar rawa gaskiya ne wajen sawa mu zaɓi wannan mutane ko in ce wannan gwamnati. To amma fa suna da wata voice mai ƙarfi, kamar yadda na ga ya faru lokacin da aka zo a maganar rikicin Nijar, da aka zo aka kama musu takunkumi da waye da waye, da suka je suka yi magana abin gwanin sha'awa. Suka haɗa kansu, ba wani ɓangare, ɓangaren Izala ne, ɗariƙa ne, Kadiriya waye, suka haɗu. Kaga da suka je suka yi magana da wata voice mai kwari, wata kwakwaran murya, shugaban ƙasa ya saurare su kuma suka taka rawa, shi kanshi na Nijar ɗin ya ba su dama aka zauna aka ɗan samu wata matsala haka ɗin nan. To ni ina ganin in za su sake yin irin wannan abu, ba lallai a kai ga zanga-zangan nan ba. Saboda gaskiya ne za ta iya zuwa da abubuwa da dama wanda ba a sani ba. Mu yanzu muna ganin cewa za a iya fara yi, amma muna da wannan arrangement ɗin da sai da za a iya yin abin cikin kwanciyar hankali ba tare da an samu matsala ba, shine ba mu da tabbas, gaskiya ne. To amma da malaman mu za su haɗa kai su samu shugaban ƙasa, ko in ce duk wanda yake da ruwa da tsaki a cikin wani al'amari, a zauna da su. A cikin addini akwai alwala'u wal bara'u. Wannan mu muka nuna cewa mu muka kyawun zato, muka nuna cewa muna tare da ku, muka ga mutane zaɓe ku, amma fa yanzu abin da kuke a aikace gaskiya nuna cewa kun gaza. Mutanen mu suna cikin masifu, da haka mu yanzu mun barranta da abin da kuke yi. Ka gani ko? Kaga wancan kyakkyawan zato ne sai aka yi musu a tunanin cewa za su yi abin da ya dace. Wannan wala'a ce ƙwarai kwa, an samu tarayya na ra'ayi guda ɗaya. To amma yanzu sun yi furubin kansu cewa ba za su iya wannan abin da suke alƙawari ba. Da haka yanzu za ku baranta da su. Ba magana a ce a ta ba mutane lokaci suna ta azabtar da jama'a, mutane suna rasa rayuwarsu. Me bambancin fa ƙasar yaƙin da mu ɗin kaɗan ne. Wanda yankin su yake Katsina, Zamfara, Sokoto, su fa already yanzu yaƙin ma ake a wurin su. Ba ka da nutsuwar da za ka kwanta a gidanka ka kwana lafiya ka tashi lafiya. Kullum kana cikin firgici ne. Yau in ba a shigo gidanka ba, gobe za a shiga gidanka ko a shiga gidan makwacinka. Abu ne wanda yana faruwa daily, ba wani abu ne wanda za a ce a'a ai muna tsoron ya faru, yana faruwa. Kawai bambancin shine in ba a yankin ku yake faruwa ba, kai baka san ma yana faruwa ba, sai dai kawai ka dinga ganin labarai an dora a YouTube an ce an kashe mutane kaza za su je gona, an kashe mutane kaza, an sace mutane kaza.
Wanda abin yake taɓa fa su a lokacin sun riga sun kuna, ba su jin komi, ba su ganin komi. Kaga kenan an haɗu da wasu mutanen mabambanta ne. Wannan suna neman abin da ya shafi haƙƙinsu ne don su abin ya faru da su. Kai kuma a kana tunanin cewa a sai dai ƙara haƙuri, wani haƙuri za su yi? Abin sun riga ya kai irin limit ɗin ba su ɗauka ba ne ba yanzu. To kaga ya kamata kenan a samu wata matsala inda malaman mu za su yi haka. Ni ina ganin cewa mutanen na za su gyara abubuwa da dama. Wallahi za su gyara abubuwa da dama. Kuma wani abu abin takaici, ka duba a gani, wai fa an san ga inda ma matsalar take, ga abin da ya kosa abubuwa, wai amma ba za a koma a gyara wannan ba, sai a dinga wani rufa-rufa ana kawo su policies na banza. Gwamnatin nan tun kafin shugaban kasa ya kai ga kujera ya ce ya cire tallafin nan, wanda shi ne ummul aba'is matsalar Najeriya.
To,
Komai ya dinga tashi, duk wani tallafi da ake bayarwa ya zazzare su, ya cire na man fetur, ya zo ya cire na wuta, ya cire na waye. Kaga waɗannan su ne babban matsalar ba, amma an ƙi mayar da su, sai kuma a dawo a cewa ya za a ba ku tallafi kaza. A cikin abin da aka hana ka ba, kai da za a ƙwace maka ₦1,000, sai a dawo a ce maka ga ₦100 haƙuri. A'a, ai an raina wa wayo kenan. Amma wannan kuɗin da aka karɓe maka a dawo da shi mana a gani in baka inganta rayuwarka ba. Kamar haka ne, sun cire mana tallafi, tallafin nan ya jefa wa cikin matsala da yawa. Maimakon a dawo da abun nan kuma sai zagaye zagaye ake yi, a cewa yanzu za a ɗauki mutane 100 100 ko 100,000 a kowace local government ko kowace jiha za a ba su kuɗi. Na me? Mutane mabarata su koma ne? Ka sauƙaƙa wa mutane hanyar da su je su nemi abinci su samu tsaro da aminci, shine kawai abin da ake buƙata. Ba ka zo kana tsakuran mutane kana ba su wani kuɗi ba, ai ba mabarata ba ne. Ai an san mu da sana'ar mu da hanyoyin neman mu, an san mu da wannan damar tun kafin yanzu. So a gyara hanyar da za mu je mu nema mu samu, ita muke buƙata, ba zuwa na ɗaukar mutane ana tsakura musu abubuwa ana ba su ana ganin cewa an taimake su. Oh, wannan ba shi ne tsari na gwamnati ba. To ni dai ina fata da ƙarshe dan kan ɗauki lokacin ku da yawa, Allah Ubangiji ya sa in har za a yi, hajiya ina cewa Allah sa in har za a yi, a yi ta bisa tsari kuma ya kasance an cimma abin da ake buƙata.
to, muna godiya dawa. Na'am.
In kuma Allah ya sa malamanmu sun ɗauki shawara kuma sun yi abin da ya dace, ba ma a kai ga yin ta ba, Allah ya sa an samu sassauci, to muna fatan haka dan mun fi son haka din ma.
Muna godiya dawa, Allah ya saka da
Muna fata Allah Ubangiji ya sa.
Na'am.
alkhairi, Allah ya biya.
Assalamu alaikum Malam Ahmadu.
Na'am.
Malam Ahmadu, ban ɗan yi magana minti ɗaya. Wannan bawan Allah da ya sauka ya ɗan so samun rai a wani magana guda ɗaya, ɗan ƙarami guda ɗaya. Yanzu maganan tallafin da yin nan kawai zallan shi. Mutane fa suna mantawa Nigeria fa oil producing country ne Nigeria. Amma an tashi kwatance sai haɗa mu a ce Malawi, a'a Gabon, a'a waye, ƙasan da su they are not oil producing country. Sai a ce ai price ɗin man su daban yake da namu, price ɗin man su daban yake da namu. Sai a zo a ce wai ana ba ku wai tallafi, kuma sun manta da cewa a law na economics, when there is too much of money in circulation, akwai abin da ake ce inflation. Ya za a yi a zo ka ce wai kai ka ce ka cire tallafi, mutum wai kana taimakon shi kuma kana taimakon shi kuma bai ise shi ba. Me ne laifin gwamnati idan ta yi doka ta ga bai yi daidai ba, ta zo ta ce a'a, ta sauko da kan dokan ta yi? Me ne laifin gwamnati? In kuma cire wannan abin ya yi daidai, to wani way suka bayar wanda aka samu mafita? Shin wannan way da suka bayar akwai mafita ko ba mafita? Mutane fa sun kasa fahimtar mu akan zanga-zangar nan fa, ƙura ne ta kai bango fa. Ba mu ce a fito ba, mu muna fata ma Allah ya sa kafin lokacin a samu wani canji. Amma me za mu yi? Me mafita? Ya kamata mutane sun kira su ce to ga mafita, ku da kuka yi wannan maganan kun yi kuskure, ga mafita, sai mu ce to mun karɓa, mun gode, mun ji ra'ayinka. Amma kuma ya kamar mutum kamar yana inkari ne, mu ba inkari muke so ba. What is the way out in baka so a yi a fita wannan protest din? Malam a ɗauki wani na da.
Na'am, bari mu je ajiya. Ajiyan, kina da wani tsokaci gabanin mu doki wani kira?
Malam Muhammad, kamar mutane yara da su ko kuma matasa da suke kafa hotunan malamai suna faɗi miyagun maganganu a kansu, mu ba wannan ba ra'ayinmu ba ne. Ba mu da wannan. Kawai abin da muke so malaman nan su duba mu. Kuma yanzu kamar yadda Sanata Ndume ya zo ya ce wai shugaban ƙasa ma bai san ana yi ba. Shin to tunda duk wannan bala'in da ake a ƙasar nan bai san ana yi ba, shin ta yaya za a yi sani idan ba mun fita mun gaya mishi ba? Sanan yanzu kamar abin da ya faru, shi wannan malaman da suka zo suka ce mu yi musulun musulun ticket, muka zo muka yi, muka ba da ƙuri'unmu muka yi. To an zo an fara cece ku ce akan maganar LGBTQ a ƙasar nan. Shin wai ita wannan samuwa da aka sanya mu hannu duk shi ma yana daga cikin addinin musulunci ne? Musulunci ya yarda da wannan abin da ake yi a ƙasarmu? Ba musulunci ya yarda da shi ba. To mu kuma hanyar da muke ganin mu gaya musu ita ce dai still ba musulunci ba, amma mu ba mu fatan yaƙi, ba ma fatan zanga-zanga ta zubar da jini. Muna fata kamar yadda wani ya zauna ya bayani, a zazzauna wurare a yi zaman dirshan kawai, A sauƙaƙe mana wannan hali da muke ciki. Kila idan aka yi wannan zaman dirshan ɗin, gwamnati za ta san ana yi, tunda yanzu bata san ma ana yi ba. Kashe-kashen da ake yi, mutum 50, 60, 70, a sace 100, 200, 150, duk ba su san ana yi ba. To wataƙila idan aka yi wannan zaman dirshan ɗin aka gaya musu da wannan yaren sai su ji. Su malamai abin da ya sanya ba wai inkarin su muke ba, ai sun san mun masu biyayya kuma sun san muna masu, tunda ko Buhari da ya fito ya zo ya takara da suke cewa wai mu ma muna da matsala ko muna ansar taliya da zannuwa ko waye mutu waye kare, ai Buhari da kuɗin bakin aljihunmu muka tara muka zaɓe shi. Kar kenan ɗan Najeriya sauƙi yake nema ba wai abin duniya ba. Wannan maganar taliya da turmin zane ba shi ba ne ba, tunda ai in haka nan ne Buhari shi mu muka riƙa kankara kati muna tura mai kuɗin mu kuma muka zaɓe shi. Kaga kenan talakan Najeriya bai zama sakare kamar yadda suka ɗauka ba. Mu ba mu gani ba, tunda suna ganin cewa haka ba daidai ba ne ba, ko masu inkarin cewa ba zanga-zanga ya kamata mu yi ba. To me ya kamata mu yi har gwamnati ta sani? Ya za a yi gwamnati ta sani tunda muryar talaka ta ƙi yin magana, muryar talaka malamai, malamai kuma ba su yi magana a kai ba. Kuma duk wanda ya kalli malamanmu ya san ba su cikin bala'i, ba su cikin wahala, birane suke zaune ba ƙauyuka ba. Ballantana a ce ana kashe su ana sace su. Sai a ɗauki wani mujimi zai ce shi kuma.
Gabanin mu doki wani za mu sa shi maganan bawan Allah kuma.
Duk duniya babu 'yan siyasa masu satar kuɗin al'umma kamar na Najeriya. Duk duniya Najeriya sun fi ko'ina bala'i. Yauwa, ka daɗe baka gayyace mu ba, za mu zo. Kuma ka tambaye mu baka amsa. Yadda ka ji ina faɗo wannan magana haka ne imani da ita. Duk duniya ɗan siyasa kai ɗan ƙaramin ma'aikaci a Najeriya za a bashi ɗan wani ofis ya kula da shi, sai ya ɗauki sama da mutum 100 ya tafi da su umara, ya je ya zaunar da su a Zamzam. Ana kashe naira dala 20,000, dala 10,000 wuni ɗaya, kusan miliyan kaza. Ya ɗauko mutum 100, duk mutum ɗaya kwanansa yana kwana a miliyan 3 ko a miliyan 4 duk kwana ɗaya, kuma a yi sati biyu. Duk mutum ɗaya yana kwana a hotel a miliyan 2 ko a miliyan 3, kuma a haka za a yi sati biyu, kuma ya ɗauko mutum 100. Wannan ba mahaukaci ba ne? Ƙauyensu ba ruwa, ƙauyensu ba ruwan da za a sha. In an faɗa ku ce an zage ku, mu ina ruwanmu da ku in da kuka lalace ma. To me ya haɗa mu da ku? Muna aikin mu gehe guda, amma wannan matsalar dole mu faɗi don ta shafe mu. To kaji yana kaiwa ga faɗuwar ƙasa. Don haka muke kira ga gwamnati. Gwamnati ku kiyayi fushin talakawa, amma talaka a yi taka tsantsan da fushin talaka, a kiyayi fushin talaka. A Najeriya talaka tura ta kai bango. Kila ba taɓa gaya muku haka ba, amma ku sani a Najeriya talaka tura ta kai bango. Talaka ya kai wani lokacin da ko dai ya mutu da yunwa ko ya mutu da harshashin ku, amma talaka ya shirya. Ko ba ku gane ba? Ɗayan biyu ne yanzu ya rage wa talaka, ko dai talaka ya mutu ya bari ya zauna yunwa ta ƙarasa shi, ko ya fito a harbe shi, duk dai mutuwa ce. Kowace sunanta me? Sunanta mutuwa. Kowace sunanta mutuwa. Don haka a kiyaye fushin talaka. Cewa da muke zanga-zanga ba kyau, za a kai lokacin da ba mu iya faɗi. Ba mu iya faɗi. Kuma wallahi magana nan da kuke gani, to dai ko da haka take, to za a yi watsi da mu. Ku je ku saci kuɗi, mu zo mu danni talaka mu ba su haƙuri, za a kai lokacin da ba su sauraron mu. Sai mu ga tsiyar da za ku yi. Ko yanzu akwai wanda zai hito ya magana ba shi kashi, tunda su suka janyo wannan tsiyar da ake ciki. Don haka ƙasarmu Najeriya ta fada cikin wani irin wato igiyar ruwa na tsadar abinci da ainihin tsadar rayuwa da wahala. Shi ko talaka, kwantar da hankalinka kai bayani. Talaka yunwa ta danne shi, ba abin da ya ƙara masa wahala a cikin irin wannan wahala da yake fama da ita face tsare-tsare, wato wrong policies, tsare-tsare na gwamnati na kuskure. A ɗebo a kawo mutumin da ko ofishi bai je ya zauna ba, tun kana filin da za a baka cewa yau ka zama shugaba, tun a nan ba da shawarar kowa ba, ko wasu economist ko wani kaza, ka ce kawai ka cire tallafin man fetur, wai bai amfanin talaka. Mu yanzu mun gane cewa kai ɗin ƙarya kake, tallafin na.
Na'am, bari mu doki wani kira.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh, Malam Muhammad.
Na'am, dawa mai magana.
To, sunana Ahmad, ina kira daga ainihin Jamus. To, da farko dai ina muku matukan fatan alkhairi.
Na'am, muna godiya.
To, Allah saka muku da dukkan alkhairi gaskiya. Allah sa wannan sako ya isa har zuwa ga gwamnati din da ainihin malumma. To ni dai tsokaci da zan yi a kan wanga al'amari, lamarin Najeriya a zahiri dai ya wuce ma maganan zanga-zanga, inda akwai abin da ya fi ƙarfin zanga-zangan ma ne, da shi za a kira. Amma ba ina goyon baya wai a yi zanga-zanga ba ne. Ni abin da ke damuna ne wato malummanmu wa'anda suka fito suka hau kan mambari suka yi kira, bayan Allah kuma suka amsa kiransu. To ina ga muna roƙon Allah ya sa wannan sako ya kai gare su. Wannan wajibi ne a kansu su fito su kare kansu. Wala Allah sun yi magana a sirri yayin da suke kira a zo a yi zabe, sun hau mambari ne. To gaskiya akwai hakkin 'yan uwa a kansu. Ko da ma sun yi wani abu, ya kamata su sake hawa mambari su nuna me suka yi a kan wannan al'amari. Don gaskiya fi sabilillahi a Najeriya ana wahala. Wahalan ya wuce misali. Ga 'yan kidnapper, ga wa'anda suka zo da batun ga kashe-kashen da ake ma mutane, an hana mutane shuki, an hana mutane kiwo, ga rikicin ga ababen da ya yi yawa gaskiya fi sabilillahi. To gaskiya wannan gari shin menene ma amfanin wannan gwamnati? Babban abin da mahallin shahida akan magana na shine su wa'annan malumma namu wanda suka fito suka hau mambari suka yi kira suka ce muslim muslim, wallahi hakki yana kansu su fito su kare kansu gaskiya fi sabilillah. Na'am. Shi yasa a Malam Muhammad, wannan shine ni gudunmuwar da zan bayar. Malumman mu na sunna da dukkan malumma da aka yi mata, kamar da zuma na ji wani bawan Allah ya yi magana yayin da Nijar ya samu rikici, sun tattara kansu suka je duniya duka an gansu. A kwanakin baya wani gwamna ya nemi a zo a mai nasiha, na gan su malumman nan suka je aka yi mai nasiha, kowa yana ji. To gaskiya fi sabilillahi su yi gudun zarge, saboda gaskiya dole ne a zarge su kaman akwai wani abu da aka kulle a ɓoye. Duk da malumman nan da muka sani a farko duk wani abin da ya shafi al'umma suna fitowa. Musamman manya-manyan malumman nan na ainihin izala wanda suna da ƙarfi su faɗi a ji. Wallahi gaskiya fi sabilillahi ko da suna yin wani abu a sirrance, su yi haƙuri su wa Allah, su fito kuma su gaya ma al'umma wani magana da zai kwantar musu da hankali. Gaskiya zanga-zanga ni dai gaskiya ba na goyon bayanta. Amma inda aka tura mutane suka kai, gaskiya in akwai abin da ya fi zanga-zanga ma aka ce 'yan Najeriya sun yi, kaga ba za a ba su laifi ba. Domin shi wannan yunwa, wallahi lazim garuka da muke na Turai ɗin nan, taushe yunwa shi yasa komi yana zaune lahiya lau. Ka fita waje za ka ga ababa da za a iya sace da yawa, amma ba wanda zai kai ba kayan mutane hari. To Malam Muhammad, ina ganin wannan shine gudunmuwa nawa, zan dasa aya a nan.
Muna godiya.
Bayan haka.
Allah ya saka da alkhairi. Allah ya
To alhamdulillah ‘yan uwa, yacca tattaunawa ta kasance kenan da al'umma a game da wannan zanga-zanga da ake ƙoƙarin yi a Najeriya, wanda lokacin zanga-zanga nan yana ta ƙara matsowa, inda an ji yacca an ji ra'ayoyin mutane daban-daban akan dalilin da yasa za a yi wannan zanga-zanga, da kuma wa'anda suke ganin cewa malaman da suke kan ra'ayin cewa kada a yi wannan zanga-zanga ba su yi wa al'umma adalci ba, inda wasu suke ganin cewa sun yi wa al'umma adalci, da sauran dai ra'ayoyin mutane daban-daban da aka ji. To fatan mu Allah Ubangiji ya zaɓa mana mafi alheri, an wannan zanga-zanga yin ta zai zama alkhairi ga al'ummar Najeriya, ya Ubangiji ya tabbatar da ita. In kuma ba zai zama alkhairi ba, ya Ubangiji ya kautar da wannan zanga-zanga, kuma Allah Ubangiji ya bawa Najeriya lafiya da zama lafiya. Wannan hali na kuncin rayuwa da matsin rayuwa da rashin kwanciyar hankali da ake samu a wasu sassa daban-daban na arewacin Najeriya, ya rabbal alamin, dan albarkacin Annabi da Alkur'ani, Allah ka kawo mana ɗauki, amin. A ci gaba da kasancewa da mu a wannan tasha ta Zaman Cafa TV don ci gaba da kawo muku karatuttukan malamai daban-daban don wayar da al'umma kai akan sha'anin addinin Musulunci. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu.